Su dai waɗanda suka ajiye aiki, wato pensioners, mutane ne da suka kwashe muhimmin lokacinsu wajen bauta ma ƙasarsu kafin su yi ritaya a lokacin da mafi yawansu ƙarfinsu ya ƙare. Saboda haka ya kamata a ba su cikakkiyar kulawa. To sai dai a Najeriya, musamman a jihar Zamfara, waɗannan sashe na mutane su ne suka fi fama da ko in kula daga al'umma. A zantawar labarun NTA da wasu daga cikin waɗannan bayan Allah, sun bayyana cewa abin da suke karɓa a matsayin fensho bai taka kara ya karya ba, sa'annan sukan kwashe shekaru da dama suna jiran kuɗinsu na sallama, wato gratuity, ba su samu ba.
Abin da naka ansa 5,700, 5,700 tun 94 ko na aji aiki.
Abin da naka ansa pension bai sai min maganin sauro na 150 na kwana 30.
An ɗauki shekaru da dama waɗanda jihar Zamfara ba a yi increasing ɗin shi kan shi pension ba. Ya at least ko ya kamata a ce duk bayan shekara 5 za a samu gwamnati ta kula da cewa haƙoƙan al'umma ne, wajibi ne gare ta a diba duk abin da tsarin mulki ya bayar gwargwadon hali a kiyaye.
Shugaban hukumar kula da haɗakar kuɗin fensho ta jiha, Alhaji Abdulkadir Mai Kiwo Maradun, ya ce gwamnati mai ci yanzu ta jihar Zamfara ta kashe sama da naira miliyan 4,000 wajen biyan kuɗin gratuity na ma'aikatan jiha da ƙananan hukumomi kawo yanzu. Sa'annan ba da jimawa ba ne Gwamna Bello Muhammad ya kaddamar da shirin nan na samar da kiwon lafiya kyauta ga ƙananan yara da tsofaffi, ciki kuwa har da waɗanda suka ajiye aiki.
Zamfara State gehen biyan pension, kamar yadda na ambata da farko, babu wani pensioner wanda duk wata bai ji kuɗi ne ba, yana zanne gida zai ji alert. Gwamnatin jiha ta ba da sama da biliyan 2 na biyan gratuity, duk wata ana ba da miliyan 100.
Alhaji Abdulkadir Maradun ya kuma bayyana cewa shirye-shirye sun kankama na fitowa da shirarruwa daban-daban domin inganta rayuwar waɗanda suka ajiye aiki a jihar Zamfara. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.